Amatullah ta shigo ɗakin ta kunna masa fitila. Ya buɗe ido, ta lura idanuwansa ya yi jajawur saboda tashin hankali. Ta yi kamar ta ji tausayinsa, sai ta tuna da kalaman da ta je yana furtawa wata, sai tsanansa ta ɗarsu a ranta. Ta tsuke fuska ta ce, "Kamis ya da ɗaukar iyalansa, bai shigo ba, yana cikin mota. Ya ce ta fito su tafi. Za ka fito kai masa sallama ko ba za ka fito ba?" Ya girgiza kai ya ce, "Ki ba wa yaranta ₦20,000, ki ce ta saya musu alewar makaranta. Ni na kwanta." Ta kashe fitila ta fice. To yana kwance yana kallon agogo har ƙarfe 12:30 na dare. Gidan ya yi tsit, da alama kowa ya kwanta. Sai ya tashi ya saka riga da wando, ƙananan kaya na tsukewa. Ya ɗauko mukullin mota ya fito, yana tafe yana sanda a hankali. Ya buɗe ƙofar don kada 'yan gidan su ji motsi su farka. Ba tare da ya san Amatullah tana laɓe a jikin labulen ƙofar falonta tana kallonsa ba. Tabbas ta lura kulob ɗin zai je. Saboda haka mijinta ya tabbata tantirin ɗan bariki ne, shi bata taɓa sani ba sai yanzu halin nasa ya fito. Da ta rabu da shi ta gayya gudun ruwansa, idan ya dawo sai ta ji ƙaryar da zai shirga mata kuma. Sannan sai ta sake tuhumarsa da laifin ƙarya. To amma sai ta ji ba za ta iya daurewa ba. Sai dai buɗe motarsa zai shiga, sannan sai ta yi wuf ta fito da sauri. Ta ambaci sunansa cikin kuka mai firgitarwa. "Izuddin, ina za ka je da tsohon daren nan?" Ya firgita da ganinta, jikinsa har tsuma yake yi, muryar sana karkarwa ya ce, "Zan je inda kika ji na yi alkawari zan je ɗazu." Ta dafa ƙirji ta ce, "Izuddin, ni kake faɗawa za ka je kulob wajen kilaki da bakinka?" Ya ce, "Zan je wajen Aljanna in taimaka mata saboda tana cikin matsala." Aljannar ashe ba 'yar mutunci bace da za a same ta a gidan iyayenta sai a club? Ya girgiza kai ya ce, "Ba ta da gida, a club take, amma ba kilaki bace. Za ki ji labarin ta idan har kina buƙatar ki ji, kuma idan kin yadda za ki yadda da duk abin da na faɗa miki." Amatalla ta fashe da kuka ta ce, "Ba na buƙatar jin wannan bauɗaɗɗen labarin mara tushe. Ba zan taɓa fahimtar ka ba. Ka ci amanar gaskiya da yadda da na riƙe ka da ita." Ya taho a fusace, ta zaci marinta zai yi, har sai da ta tsuguna ta kara fuska. Sai ya fusgo hannunta ya ce, "Ki zo mu je inda zan je, sai ki gane wa idanuwanki abin da nake aikatawa." Ta fusge hannunta ta ce, "Wallahi ba zan bi ka kulob ba. Allah ne shaidar ka." Ya fara tafiya da baya ya ce, "Na ji daɗi da kika faɗi haka. Allah ne shaidata kuma shi ne zai fitar da ni. Na yi alkawari zan je wajenta in taimaka mata, shi yasa na ki fasa zuwa. Dan idan na fasa zuwa, za ki ƙara zargi na ki ce dan na san kin ji abin da nake faɗa, kunya ta hana ni zuwa. Tabbas zuwa hotel cikin dare kuma cikin club ba tantama sai in iska. Amma ni a nawa ɓangaren ba abin da yake kai ni ba kenan. Kuma na san ba mutunci na ba ne tabbas. Sannan kuma ba a son raina nake zuwa ba, dole ce ta kama ni. Na miki alkawari yau shine zuwa na na ƙarshe, ba zan sake zuwa ba har abada insha Allah. Kuma ko da a ce baki ji ba, wannan ƙudiri yana raina, daga yau ba zan sake zuwa ba. Da za ki taimaka min ki taimaka wa marainiyar yarinyar nan, da sai in kawo miki ita gidan nan ki riƙe ta har Allah ya bata miji ta aure. Saboda bata da inda za ta je, babu uwa, babu uba, babu dangi, yar tsuntuwa ce." Amatalla ta ji tamkar ashir yake kunzuga mata. Gaba ɗaya maganarsa a rainin hankali ta ɗauke ta. Sai ta sake fusata ta ce, "Ba zan riƙe ‘yar kowa ba, sai da ni ka kore ni, ita ka saka ta gida. Na sake tabbatarwa ba ka son mu yanzu. Na tabbata Aljanna ta juyar maka da tunaninka gaba ɗaya. Duk duniya ita kake so. Har baka kunya da jin nauyin nuna wa duniya kana tare da kilaki. Wa iyazu billah. Yau me nake gani da idanuwana? Wannan irin bala'i mijina yake so ya jefa ni? Gara mutuwa ta da ganin wannan takaici a rayuwata." Ya juya ya shiga mota da sauri ya tafi a fusace. Amatalla ta fashe da kuka, ta shigo falo da guduwa gigice, sai kawai ta yi kicibis da Nawara a laɓe a jikin labule. Idanuwanta ita ma cike da hawaye. Matuƙar razana Amatalla ta yi, tana ƙoƙarin goge hawaye ta ƙirƙiro dariya don kada Nawara ta gane. Sai Nawara ta nuna mata ai ta gama jin kamai, kada ma ta ɓoye mata. Suka zauna suka yi tagumi, hawaye ne kaɗai ke kwaranya daga idanuwansu.
Nawara ta sharci hawaye, ta ɗago da jajayen idanuwanta ta kalli Amatalla, ta ce, "Sarkin biyayya, sarkin sauƙin kai, sarkin zaƙewa da shaidar mijinki. Yau kin gani da idanuwanki ko? Izuddin ya zama abun tsoro. Ba zan sake yadda da shi ba, kuma ina nan ina jiransa. Gobe za a yi ta ta ƙare. Dama ɗana ɗaya da shi. Zan tafi da ɗana, iyayena za su iya riƙe ni su riƙe shi. Dama Laura ta min hannunka mai sanda. Ranar da ta lura Izuddin yana hana ni harka da ita, ta nuna min ɓaro-ɓaro duk abin da take yi na bariki da yake nisanta ni da ita, shi ma yana yi, kuma ita ganauce ba jiyo ba. Sannan ta faɗa ƙawaye na komai, sun ɗan ɓoye min ne, amma na fahimci wata magana cikin magana da suke yar min akan in nutsu in san halin mijina. Shi yasa kika ga na ƙi yadda da shi har ina tunanin rabuwa da shi. To bari ma in shiga in fara haɗa kayana yanzu, wallahi ba zan zauna ba." Ta tashi a fusace ta shiga ɗakin ta, yayin da Amatalla ta ɗora hannu a ka tana runguza kuka, kira take, "Wayyo Allah, ga marainiyarka, Allah ka duba ni, Allah ka dubi maraicina, Allah ka rufa min asiri, ina zan saka raina yau a duniya? Allah kai ne gatana, ka duba min mijina Izuddin, Izuddin ya zama abin da ya zama, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Izuddin yana tafiya mota, hawaye kawai ke kwaranya daga idanuwansa, gaba ɗaya zuciyarsa ta fasa take yi. Ji yake yi yau bai ki duk abin da zai faru ya faru ba. Ya shiga cikin hotel a guje har sai da masu gadi suka razana. Ya samu waje ya tsaya, bai damu ya lulluɓe motarsa ba kamar yadda yake yi a da don kada a gane shi. Abu ɗaya barta kowa ma ya gan shi ɗin. To sai me? Ai babu abin da ya saura tunda Amatalla ta gane shi. Matar da duk duniya ta fi kowa yin amanna da kyawawan halayensa. Yau ba zai canja kama ba, haka zai shiga. Gara kowa ya shaida shi, har gaban Zahida da Kami zai je, kuma zai tabbatar musu ya san komai. Ya gaji da zurfin cikin da ba zai tsinana masa kamai ba sai halaka, kuma kunya mara kunya asara ce. Ya isa lokacin da aka fara shishigowa ƙarfe 1 daidai, ya tunkari ƙofar shiga ɗakin kiɗan. Disko ne kawai ke tashi kamar kunne zai tsage. Sai ja ya tsaya caka bakin ƙofar yana tunani. Abin da ya tuna shine Aljanna ba za ta yadda ta tsaya da shi a wannan kamar ba. A waccan kamar ta 'yan Chaburos ta yadda da shi, shine mai taimakonta, amma da wannan kamar take ganin sa a gidan Zahida. Ita da Zahida gaba ɗaya gudunsa suke idan ya je gidan. Aljanna ta ɗauke shi mugu. Sai ya fasa shiga ciki, ya juya ya nufi kantin sayar da kaya inda ya sai hula da gemu da ƙaton gilashi ya saka. Ya fito ya shiga ciki yana ta dube-dube. Daga wanda ya sani ba, sai ya zarce kai tsaye zuwa wannan fada da su Zahida suke zama. Ya tararar dandazon jama'a, yau taron kamar ya fi na kullum. Kasancewar Asabar ce babu aiki gobe. Ya dinga tura kai har sai da ya shiga inda manya suke zaune a kan kujeru. Ya iske wasu mutane ne daban, babu Zahida, babu Kamis a cikinsu, balle kuma ya ga Aljanna. Ya sake komawa cikin masu rawa da shaye-shaye, ya ci gaba da duba su. Tabbas ba idon sani, har Na'ib da Laurat ma bai gansu ba yau. Sai ya tuna fa, ya ce wa Aljanna ta ɗauki taksi ta zo zai biya, to ko suna waje suna jiransa. Don haka sai ya fito farfajiyar hotel ɗin yana duba ta. Ba ta nan. Ya zaro wayarsa ya duba, babu miss call ko ɗaya. Sai ji zuciyarsa ta ƙeƙashe, babu tsoro babu kara. Gare ya kira Kamis su yi abin da za su yi, a raba garin kowa ya kama gabansa. A fusace yake sai huci yake, ya ci sa'a koyar ta shiga. Kamis ya amsa waya a fusace, shi ma yana huci. Ya tambaya wa yake magana. Sai tambayar ta bawa Izuddin haushi matuƙa. Ya zabura ya ce, "Baka ma san me kira ba ko? Saboda idanuwanka sun rufe." Kamis ya je zuciya ya ce, "Oh sorry, ashe Izuddin ne, na gane muryar. Wallahi ina cikin masifa da tsakar daren nan, gaba ɗaya screen ɗin wayar a fashe take. Bana ganin suna. Sahiba ta farfasa wayar da kayan gidan nan gaba ɗaya kamar wata zautacciya saboda tsananin kishi. A garin fashe-fashenta ma har ta yanke hannu ta gurɗa ƙafa. Ga ma a asibiti ana mace ɗinki. Likita ya ce ta samu hawan jini, ya kwantar da ita. Ga na asibiti ni kaɗai da yara suna ta kuka, ba macen da za ta taimaka mana. Na rasa yadda zan yi in kira wayarka ko ta Matalla. Sikirin baya nuna komai, kuma ni ban haddace lambobinka ba. Ita kuma wayar ta ma ba a san yadda ta jefa ta ba, balle in kira ku da ita."
Gara da Allah ya sa ka kira ni, da Allah ka ɗauko Amatalla ta zo a taimake mu, ko ku ba mu auren mai aikin kuɗi ta zo ta zauna da yara a gida. Izuddin ya sauke waya a hankali daga kunnensa, sannan ya katse, ya faɗa a bayyane, kowa ta sa ta fishe shi kamis. Yana juyawa sai kicibis da Aljanna ta taho a sukwane, gudu-gudu, sauri-sauri, da alama shi take nema a fujajen. Tana ganinsa sai ta fara murna. Ta durƙusa ta gaishe shi ta ce, "Ga mai taksi can a wajen gate, an hana shi shigowa da motar. Akan ₦4,000 ya kawo ni saboda ina da kaya da yawa, a hakan ma da ƙyar ya yadda." Izuddin ya tsaya kawai yana kallon bakinta. Sai ya maimaita abin da take faɗa ya ce, "Kaya, kaya wannan iri?" Ta yi shiru saboda matuƙar razana da ta yi, fargaba ta kama ta don kada ya ce bai san zancen biyan kuɗin kaya ba, ko ma ya ce ba shi ne suke waya ba gaba ɗaya. Sai ta ja da baya cikin sanyin jiki, muryar tana karkarwa ta ce, "Da kayana na taho, akwatuna uku ne, kai ka ce in zo da taksi za ka biya kuɗin mota. Ka taimaka min don Allah, ba inda zan je, tun da safe a bakin hanya nake zaune wajen wata mai sayar da abinci, ka kai ni inda za a riƙe ni." Sai ta durƙusa a ƙasa tana hawaye. Izuddin ya ji hankalinsa ya tashi ya ce, "Miƙe tsaye, me abin kuka?" Cikinta na rawa ta miƙe tsaye tana sharce hawaye. Ya saka hannu a aljihu ya zaro kuɗi ₦4,000 ya miƙa mata ya ce, "Je ki biya mai taksin kuɗin, sannan ki kwaso kayan. Yi sauri kada ya gudu da kayan." Ta karɓi kuɗin ta tafi da sauri. Yana wajen ya kasa tsayuwa a waje ɗaya, sai zirga-zirga yake a farfajiyar. Ya je ya dawo, ya koma ya dawo, ya rasa abin da ke masa daɗi a duniya. Bai san yadda zai yi da Aljanna da kayanta ba yau. To sai ga Aljanna ta rugo da gudu wajen sa a firgice tana kuka ta ce masa, "Mai tasin ya gudu da kayana, na fita ban gan shi ba." Izuddin ya harare ta ya ce, "Ke, karki raina min hankali fa. Dama baki san shi ba, baki haɗa shi da kowa ba kika shigo kika bar shi da kaya a mota?" Jikinta na karkarwa, muryarta tana rawa ta ce, "Eh, ban san zai gudu ba. An hana mu shigo cikin gate, sai na ce tsaya a gefen gate zan karɓo masa kuɗinsa. Shi ne ya gudu da kayana gaba ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya zan yi da rayuwata? Ina zan saka raina?" Ya daka mata tsawa fusace ce, "Ke, rufe mun baki, ba ke kaɗai kika shiga masifa ba. Mutane nawa kika jawo bala'i da kike wannan kururuwa don an sace miki kaya? Ba nauyi aka rage miki ba? Ina zan kai ki da kaya riƙi-riƙi? Gara ma da Allah ya sa ya gaba da su. Allah ya saka miki a lahira." Sai Aljanna ta tsagaita da kuka tana kallonsa cike da mamakin jin kalamansa. A tunaninta, sai wanda ba shi da imani ne zai ji masifa ta samu musulmi ɗan uwansa, sannan ya ce Allah ya ƙara. To gara ma da aka yi haka. Amma da ta tuna inda ta san shi sai ta dinga mamaki. Dama watsatse ne, a wajen watsewa suka haɗu, don haka imaninsa dole mai rauni ne. Ya juya ya fara tafiya yana karkaɗa makullin mota ya ce, "Ki biyo ni mu tafi, ko kuma ki zaman ki a nan. Ni da yau ne rana ta ta ƙarshe da zaki ƙara haɗuwa da ni a wannan waje." Nan da nan ta kasa fahimtar abin da yake nufi. Tana kyauta da zaton kowa buge yake, don haka sai ta fara kokwanton binsa. Tana ta sanda tana tafiya kamar ba ta so. Salati kawai take jorowa, ta tabbatar rayuwarta tana cikin haɗari idan ta bi wannan halitta. Allah ne kaɗai ya san hannun da zai jefa ta. Idan ya waiwayo ya dube ta sai ta ja da baya, idan ya juya ya ci gaba da tafiya sai ta ci gaba da binsa. Har suka isa wajen motarsa, ya buɗe ya shiga ya zauna, ya buɗe mata gaban mota. Sai ta tsaya daga nesa tana fargabar shiga motarsa. Yana kallanta tana kallonsa, ba wanda ya yi wani magana har fiye da mintuna 5. Sai ya gaji da jira ya daka mata tsawa ya ce, "Ke, in za ki shigo ki shigo mu tafi. Kin bar ni da ƙofa a buɗe, fitilar mota a buɗe, kowa yana wucewa yana kallo na. Idan kina jin tsoron zan cutar da ke, to kada ki biyo ni. Zan ja mota ta in tafi. Amma kada ki kuskura ki ƙara kira na a waya, don kina tayar min da hankali da fitina a cikin iyalina." Sai ta shigo motar a tsorace ta zauna ta takure a jikin ƙofa. Ya kunna fitilar motar, haske ya bayyana. Ya sa hannu ya yaye gashi da gemun da ya tula, ya wurga ta windo. Sai ga fuska ta bayyana, nan da nan ta tuna inda ta san shi. Za ka iya jin ƙarar aziyar zuciyarta tun daga nesa. Suka hau kallon kallo tsakaninsu. Idan ka kalli idanuwan Aljanna a wannan yanayi, sai Sai ka rantse mujiya ce aka jefa ta cikin kwalba, aka kuma rasa wanda zai yi magana a cikinsu. Ya ji an kwankwasa masa wundan mota, ya juya da sauri, sai ya haɗu da wata gagarumar faɗuwar gaba. Tun daga saman kansa har ƙafarsa ya ji wani abu ya tsarga masa. Ya gigice, ya fita hayyacinsa, yana ganin abin da idanuwansa suka nuna masa. Ashe a baya ba tashin hankali ya gani ba, yanzu zai adada ya shiga bala'i. Sai ya rasa addu'a ɗaya da zai furta, duk sun gushe daga ƙwaƙwalwarsa. Ya buɗe baki kawai yana kallo, jira kawai yake ya ji an tashe shi daga barci idan ma mafarki yake yi, ko ya ji daɗi a ransa. To amma abu ya faskara, tabbas a ido biyu ne, ba mafarki yake ba.